Haka ƙarya ne. To wannan yana cikin manya-manyan zunubai. Wajibi ne mutum ya raba kai ne da wannan, haramun ne kuma babban zunubi. Illa wurare uku an ka halatta wa musulmi ya yi ƙarya. Wuri na farko, tsakanin mata da miji. Ya halatta miji ya ɗan rinka tula wa mata ta ƙasa, tana ɗan wani ɗan tashine tashine, kuma daidai take tashine tashine da take yi, kai kuma baka da yadda zaka kai maganin tashine tashine. To nan kana ka ta tula ƙasa, ila abin hannu an ka ɗan samu aka sai abubuwan da ba a cewa kuma da gaske ɗin ne babu abinci, ita ke ta fama ta je ta samu ta kaza, ta kai wani dai abin ga ya ga kiya nan dai zuwa kaza da Allah ka sauƙaƙa kaza kaza, kana ganin ma za ka rasa mata, kai kuma wanda tana da kirki, ya za ka samu irin ta? To sai ka ce ai abubuwan sun kusa abin ne, ai yanzu haka ma na kai takardu na ga wani ce mu jira zuwa wata kaza, nan da wata kuma ba za ta yi to kaza kaza, kaga kai kake kuma babu. Ya halatta, ya halatta tsakanin miji da mata na haka. Ita ma mata in ta ga mijinta wani abu ya shiga wanda matsala za ta zo kuma daidai yake, to tana aitaitai ko da abubuwan kayan saboda ta samu hankalin mijin ya kwanta a cigaba da zama, daga baya sai ta gyara. To nan ya halatta. Na biyu, wurin yaƙi, wurin jihadi, lokacin da mutum ko da ya ahama maƙiya sun mai ƙofar, ko da ka ahama ya an ka yaƙi yarin caɓe, duk sauran jama'a ka sun fita, ko da ka ai ma ƙofar, to sai ka ci wane ne, sai ka mace wani cikin kawai ka ce jawa wai da ku ne ake yaƙin ga, ai ban sani ba da ban zo a tsakanin da kowa ba a kuma yadda ta ƙwallo kawai ke ba masa an gane, sai dai kashe ni ban taɓa. Dabara kake, kana so ka fita saboda alharu fada yaƙi ɗan yau da mai, sai ka samu shi kana cewa kaza kaza, ai kaza kaza, sai ka wuce. In ka koma cikin naka sai ka ɗaura mara kuma ci gaba. Nan ya halatta. Haka inda tsakanin wane da wane an samu tsami, da wane da wane ba su shiri, da suna shiri yanzu ba su ma haɗuwa inuwa guda, da wance da wance ba su shiri, to yanzu ya halatta ka bi hanyar da za ka shirya su ko da ƙarya ne. Ka haɗu da wani gaisa ce wani mace irin shi kan muna tare da wani abin kai ɗaya na suka ɗan da shi lafiya ta yaba da goma ta arziki da kan kaza kaza, maganganun da zai ji daɗi, abin da zai ji kawai haɗu ɗaya da wani shi kenan su gaisa ci gaba. Kana ganin rasu na shi kana haɗuwa da wani kace wani ne, to a ce abubuwan shaidan ɗaya ne shi, gashi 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 gashi, kalmomi waɗanda ke sa kawai waɗanda sun ka samu tsami tsakaninsu da harkar duniya za su yi shiryawa za su kuma ana haɗuwa, wani na haɗuwa da zai ci ɗaya ga wani ce na ba shi ma zai ci ga wani ba mu sani kawai sai da suka gaisa. To duk babu wanda yau waɗi ka za a kan wani, kai ka kirkira wannan tsakankani don su shirya, ja'izu ba laifi. Wanga wurare uku na ɗaya halatta ya ƙarya. Mun gane abin su to banda shi sauran wurare ba daidai ba ne mutum ya wani. Sai ina wal giba da kuma giba. Abinda an giba, ka rinka aibanta mutum da zunubai da laifuka da kurakuran da yake sun tabbata gare, ba ƙarya kai mishi, amma kuma kana aibanta shi, kana fallasa shi cikin mutane, to shi ake ce ma giba. Ko da yana.